Babu jawazi lubsil hariri liman bihi hukka ko hakka. Babin da yake magana akan halaccin sanya tuwahi na alhariri ga wanda yake kaikai. Kuna fahimta? Wanda yake da rashin lahiya ta kaikai. Kuna fahimta? Ma'ana jikinka yana kaikai, to kai an yi ma rangwame. Kun ga can baya mun karanta mi haramun ne mutum ya sanya tuwahi na alhariri. To amma wanda yake da rashin lahiya ta kaikai, wace irin rashin lahiya an kai samu ƙasa Hausa da take ba da kaikai? Irin ƙazuwa. Kuna fahimta? To me illa da ta sa an ka halatta? Shine malamai suke cewa saboda shi sulki na alhariri, tuwahi na alhariri suna da sulbi kuma suna da sanyi. Don haka an halatta ma ka sa in kana da wannan kaikan, don za su zama makawar matsayin magani. Kana jin dama sai ka cire. An Anas radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzon Allah Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da Anas. Anas ya ce rahasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Zubair wa Abdurrahman bin Auf. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rangwame ga Zubair bin Awwam al-Asadi da Abdurrahman bin Auf. Annabi yayi rangwame gare su, Allah ya ƙara yadda da su. Fi lubsil harir, ga sanya alhariri, li hakkatin bihima, saboda kaikai da yake suna da rashin lahiya ta kaikai. Akwai larabawan da suke cewa hukka da yin dumma ga ha'un. Kuna fahimta? Akwai ana cewa hakka, amma hakka afsahu, ya yi zama fasaha. Don haka Abdurrahman bin Auf da shi da wa Abdurrahman bin Auf da Zubair bin Awwam al-Asadi, annabi ya yi rangwame gare su saboda rashin lahiya ta kaikai. Annabi ya musu rangwame cewa suna iya sanya wannan riga ta sulke din, sulki. Muttafaqun alai, shine alhariri. Babun nahyi an iftirashi juludin numur war rukubi alaiha. Babin da yake magana akan hani daga shinhiɗa hwata ta damisa, war rukubi alaiha, da zama akanta. Kuna fahimta? Shinhiɗa hwata ta damisa sannan kuma da zama akanta. An Mu'awiya radiyallahu anhu qala, daga Mu'awiya Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tarkabul hazza, kakku sanya alhaz. Menene alhazzu? Malamai suka ce nau'un min alharir, wato yuhalidu ma'asub, wato nau'i ne na alhariri wanda ake haɗe shi tare da wato gashi na dabbobi, sai a haɗe shi sai a yi sutura da shi, shine alhazzu. Walan namar, haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakku hau fatar damisa. Akwai malaman da sun kai naƙadin Imamun Nawawi cewa ya ɗauki kalimar annumur jam'ina na waton damisa, suka ce ba haka ba ne, amma magana ce ita an mafi inganci. Wannan tattaunawa ce doguwa wasu malamai suka yi cewa wannan babin saboda akwai tuwahi da ake wa irin wannan ake ambaton su da irin wannan suna, waɗanda tuwahi ne waɗanda suna da alama, suna da zane hori da baƙi. Kuna fahimta? Suka ce a saubun mu'allama. Kuna fahimta? Wasu tuwahi ne waɗanda suna da alama, ana yi musu irin wannan lakabi, sai suka ce su Annabi kanuhi. Amma Imamun Nawawi da ya taho wurin abin nan ɗin kawo babin, sai kawo shi babe na magana akan hwatar damisa. Suka ce ai hwatar damisa ta shiga cikin umumi da manzon Allah ya na hani akan zama akan hwatar dabbobi masu farauta. Damisa tana ciki ko babu? To amma abin da ba su sani ba, bayan an yi ta'amimi, to kuma sai Annabi ya tahsisin hwatar damisa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta duk wani abu ma'aboci zaga, haramun ne a ci shi. Me ake nuhi da ma'aboci zaga? Duk abin da ka tahiya shi yo harauta, kamar zaki, kamar kura, kamar duk Annabi ya hada su cikin hadisi ya ce haramun ne. To kuma sai an ka samu hadisin Jabir ya zo ya halattar da kura. Kaga cikin umumin da manzon Allah ya na haramta waɗannan dabbobin, kura ta hita ko bata hita ba? To haka ne manzon Allah wani lokaci za a yi umumin abu sai kuma a koma hassasa wani abu don a ƙara ta'akidi akai ne. Kuna fahimta? A daga ciki za ku ga ai yanzu kamar aladai, kamar kare, kamar irin dabbobi masu farauta, dukkanin su haramun na, amma in kun kula sai manzon Allah ya ta'akidi game da haramcin kare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yake nuna idza walagal kalbu fi sharabi ahadikum, fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'a marrat ulaha biturab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kare yayi lallagi fi ina'i ahadikum, cikin waton kwanon ɗayan ku, kare na ya zo ya sa halshi yayi lallagi cikin kwano, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wanke wannan kwano sau nawa? Sau bakwai. Sai Annabi ya ce ulahun biturab, wanki na farko a sa turɗa. Me fa'ida? Me illatul hukum? Waɗanda sun ka ce kare najasa na, suka ce to tunda kun ce najasa na, najasa in an ka wanke so guda ta hita, ta yi ko ba ta yi ba?
To tunda annabi ya ce a wanke so bakwai, kenan najasa ce mugallaza. Amma Imam Malik bin Anas yana cikin wanda ya ce kare samsam babu wani dalili daga Allah ko manzo Allah da ya nuna miyon kare najasa ne. Kawai wannan annabi ya faɗa ne ta'abbudan, bauta ne kawai ga Allah, domin ba wani dalili da ya nuna miyon karen najasa ne. Annabi dai ya ce a wanke sau bakwai, ba mu san illatul hukum ba, mu za mu wanke. In ji wa? In ji Imam Malik. Yayi ta kawo hujjoji. Ai yake cewa ai Allah ya ce fa kulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da sun ka kama gare ku. In ka tura karen ka kai bismillah, ya kamo wani abu ya ciza ya sa baki ne, Allah ya ce ku ci, babu inda manzo Allah ya ce a wanke. Imam Malik ya ce inda najasa na da sai an yi mi, sai an kille. Yace kuma sahabbai akwai waɗanda suna kiwon karnai saboda farauta ko saboda gadi, ko ba mu taɓa ganin wanda kare ya sa baki ga tuwahin wani sahabi, sahabin ya yanke ba. Wannan dai tattaunawa ce tsakanin malamai. Don haka annabi ya hana zama akan hwata ta damisa. Hadisi ne hasanun, Imamu Abu Dawuda ya ruwaito da wasu sabi isnadin hasan. Wa an Abi Malih an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam naha an juludi sibai. Annabi yayi hani ga kwata ta abubuwa masu dagi, wato duk wani abu mai kamar zaki, kamar kura, kamar kare, kamar mussa, kamar duk dai abu mai dwagi. Wato da Hausa dai an ce abu mai dwagi, abin da aka nuhi, abin da nika nuhi da abu mai dagi, abin da ka iya farautar wani abu. Kuna fahimta? Zomo yana farautar wani abu? Kuna fahimta? Amma musafa tana iya. To duk wani abu wanda yake, kuna fahimta, wanda yake iya tahiya ya zo ya kama abu, ya zo ya yi amfani da shi, ya kashe makai ne, ko ya isko an kashe ya ɗauko, ma'ana duk abin da ka iya tahiya ya yi farauta, annabi ya haramta amfani da fata ce. To na abin da ake son a nuna ma yanzu kenan, fatar zaki. Wani ba zai zo ya kashe ki zaki shi a gale mi ya kawo muku masallacin ku ba, ya ce akramaka Allahu bismillah. Me illa da tassa an ka hana zama akan fatar waɗannan dabbobin? Manzo Allah bai faɗi ba. Malamai suna ta istinbadin hukunci, wasu ce abin da manzon Allah ya sa an ka hana saboda kan mutum ya ji shaja'a, ya ji cewa shi wani zarumi na. Kun ga ai annabi ya hana a yi tuwahi da hwatar, ya hana a zauna sama, ya hana a yi shinhiɗa sama, saboda ƙila in kai yanzu misali in kai taguwar damisa sai ka ɗora wani jiji da kai cewa kai ho kamar wani abin nan ne, don haka ba a taɓa ka. Kuna fahimta? To wannan izzata annabi ya hana. Wasu malamai sun ka ce a'a, an yi ne wannan saboda kakka ɗabi'antu da ɗabi'un dabbobi, don idan kai yi siffar mutane zaka kama irin ɗabi'arsu, duk sanda kai yi shiga irin ta mutane zaka koyi ɗabi'u irin nasu. Kuna fahimta? Ku kula da mutanenmu, ku ɗauki 'yan boko, ina nufin 'yan boko zalla waɗanda babu ruhin addini, wanda ya yi tsaye dole sai ya zan baturen Amerika. Kuna fahimta? Don haka zaka ga komi nashi yana kwaikwayo da ɗabi'unsu, ba wai sutura ɗaya ba, halayensu sai kaga yana kwaikwayo, ya bar ɗabi'a ce wadda Allah ya halicce shi akai. Abu Dawud ya rawaito hadisin da Tirmidhi da Nasa'i bi asanidin sahih, wato da isnadai ingantacci. Wa fi riwayati Tirmidhi na ha an juludis sibai an tubtarasha. Annabi yayi hani ga fatar waɗannan dabbobin masu harauta a shin hida su, annabi ya hana.